الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل ظهور الأشباح، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من آخى بين المهاجرين والأنصار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقد قال تعالى: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن عمل عملهم واقتفى أثرهم إلى يومنا هذا وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Jama'a, assalamu alaikum karo na biyu. Idan ba a manta ba, ina cikin yi mana huɗuba akan abin da ya shafi maƙautaka. Maƙautakan nan an yi ta ɗaya, ta biyu ba a samu an yi ta ba. Hulasa abin da ake so musulmi ya fahimta, kamar yadda na kawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ɗan adam idan ya ce shi kaɗai zai zauna to yana da rauni, amma in ya haɗu da ɗan uwansa to ya zama ƙarfi. Wannan ana nuna mana muhimmancin mutum ya kula da maƙocinsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana maƙotaka ɗin nan ba wai kawai dan ladar Allah ba, a'a, dan ma kai ka samu natsuwa a rayuwarka ta duniya. Domin idan kana shire, kana natse, kana da mu'amala mai kyau tsakaninka da maƙocinka, ba ka shayin ka yi tafiya, ba ka jin cewa za ka samu cuta ko iyalanka ko wani abu naka, saboda me? Kana da kyakkyawar mu'amala da maƙocinka, banda ladar Allah da za ka samu. ‘Yan uwa, na tuna mana makon da ya gabata cewa mu yi ƙoƙari mu fahimci abin da Allah da Annabi suke nuna mana. Akwai tunane ba na Allah da Annabi ba, akwai tunane na Yahudanci, akwai tunane na Nasarananci, akwai tunane na Maguzanci, amma kada mu manta mu musulmi ne. Na tuna mana cewa maƙotakan nan ba wai sai da wanda kake so za ka yi ta ba, ba sai wanda kake so za ka kyautatawa ba. A'a, kawai in dai mutum ya zama maƙocinka, to i ƙoƙari ka rinka kyautata masa da iya abin da za ka iya, kuma ka yi ƙoƙari ka jure Ga barin irin abubuwan da suke zowa daga wajen marar daɗi. Lada ce. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wani mutum ya zo ya kawo masa karar makocinsa, ya ce, "Manzon Allah, makocina kaza yake." Annabi ya ce, "Kaga, i haƙuri, mutuwa ta isa mai rabawa." To ai kaga tunda manzon Allah ya koya mana wannan, yana son ya nuna mana lalle lalle mu yi ƙoƙari mu kula da maƙotaka, har maƙocinmu ya rinka jin cewa eh, lalle mun yi mutum da shi, kuma har maƙocinmu ya yadda cewa muna da hali na maƙotaka da mutuntawa tsakaninmu da shi. Yan uwa, bari in kawo mana wata hikaya. Wa'yancan wa'yanda ake ganin su ne 'yan birgewa, su ne 'yan ci gaba, akwai wani abu ya taɓa faruwa a birnin Ingila. Wani mutum ne yake da maƙoci, yadda rayuwarsu aka tsara musu. Maƙocin nan ba ruwansa da maƙoci ɗan uwansa. Ina ya Allah babu ya Allah, mutumin nan yana zaune yana kallon talbijin, yana riƙe da jarida, sai aka zara ran. Kwana ɗaya, kwana uku, kwana 7, kai tafiya ta tafi, har maƙocinsa ya rinka jin wari yana fitowa daga ɓangaren maƙocin. Ya gaya wa 'yan sanda, aka zo aka ɓalla ƙofa, sai aka samu wannan maƙoci nasa ya mutu, talbijin tana ci, yana zaune kan kujera yana riƙe da jarida. Me ya jawo wannan? Rashin kula da maƙoci, rashin kyakkyawar mu'amala da maƙoci. 'Yan uwa, bara ku ji, malamai sun yi bayanin cewa maƙoci in kana da shi, magana farko ka rintsa ido ga barin abin da yake da shi na abin duniya. Babu ruwanka da abin duniyar maƙocinka, balantana ka ce duk wani shirgi kansu za ka ɗora. Babu ruwanka. Kamar yadda na tunatar da mu, ka rinka a budget da abin da ke aljihunka, babu ruwanka. Na taɓa tuna mana yan uwa, mutumin da Allah yake so ya hutar da shi, sai ya shagaltar da shi da gode wa Allah da abin da ya bashi, ba abin da ya ba wani ba. Muddin za ka dubi abin da Allah ya ba wani, to baka da zaman lafiya a duniya. Kuma Allah baiwarsa ba ta karewa. Saboda haka in da rabon ka zauna lafiya a duniya, to ka dubi mai Allah ya yi ma, ka gode masa, sai ya ƙara maka. Ba ruwanka da wani, bajet ɗinsa daban, naka daban, rabansa daban, naka daban. Magana ta biyu, kyautatawa da ake cewa ta maƙwautaka, gwargwadon abin da ya samu ne. Na ce da tallafi ko taimako ɗaurowa take, kuma taimako ko tallafi ko wani abu ba zai zama kullum ba. Saboda haka in ta kama, Allah yake cewa ka yi gwargwadon yadda za ka iya. To dan Allah, idan mun fahimci musulunci, kai mara shi an ce ka shagalta da kanka, amma ka kyauta maƙocinka. Kai mai shi an ce ka shagalta da kanka, amma ka kula da maƙocinka. Wa aka cutar? Ba wanda aka cutar. Amma idan kai mara shi ka ce duk shirginka a kan maƙocinka mai shi za ka ɗora, to ai kai ma ka san baka jawo yadda za a zo na lafiya ba. Shi ma idan yana da hali ya zamanto baya kula da abin da aka bashi ba dan shi kadai ba ne, to shi ma fa yana da matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana wata magana a cikin Alkur'ani, ya ba mu sifofin wasu mutane guda biyu. Saboda kaga Alkur'ani yana daga cikin abin da ke amfanin zuwansa, ya koya mana yadda ake zaman duniya. Ba wai kawai maganar addini ba ce, a'a, ya koya maka yadda za ka zauna a duniya. Akwai wasu mutanen da Allah yake cewa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Akwai wasu mutanen da Allah ke cewa su in kai tsanka lura da su, so suke a yaba musu akan abin da ba su yi ba. To saboda Allah, Allah ya baka yalwa, maƙocinka yana da cikin halin ƙaƙayar ya kayi, bai kula da kai ba, kai ba za ka kula da shi ba. Amma so kake in ya fito, in ka fito ya faɗi ya gaisuwa. Me kai na ai maka haka? Ko kuma kana da ilimi amma ka kunshe ba ka sauwa mutane, amma so kake in ka fito a ce akar makalla akan me? Sannan ko kuma kana da mulki amma kuma ga mutane masu buƙata a taimaka musu da damar da Allah ya baka, baka yi ba. To me kenan? Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. So suke a yaba musu da abin da ba su aikata ba. Na tunatar da mu makon da ya gabata cewa in Allah ya baka dama, Daman nan da aka baka ba taka bace kai kadai. In Allah ya baka ilimi, ba dan kai kadai ya bayar ba. In Allah ya baka dukiya, ba dan kai kadai ya bayar ba. In Allah ya baka mulki, ba dan kai kadai ya bayar ba. Ya sa ta hannunka ne ka amfanar da bayinsa gwargwadon yadda za ka iya. Jama'a, addinin Musulunci yana so mu bi shi, mu saurare shi, saboda samun natsuwanmu da kuma hutunmu a wannan rayuwar ta duniya. Kada mu saurari wanda yake ba musulmi ba ne. Duk tunanin da yake ba na Musulunci ba ne, to ka yi taka tsantsan da shi. An yadda na tunatar da mu, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, amma cewa aka yi akan komai a bisu abin da yake ya saba, sai ka bincika, Allah ka yi magana akan wannan abin ko baka yi ba? Ba abin da Allah bai magana akan sa ba. Jama'a, mu yi salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya umarce mu da mu yi salati gare shi, kamar yadda yake cewa a cikin Alkur'ani: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ya Ubangijinmu Allah, muna roƙonka, wannan harkar da zaɓe da za a yi a Najeriya, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka sa mu zaɓi mutanen kirki waɗanda za su zamanto dalilin ƙarin ci gaba na Najeriya da kuma ƙarin samun yalwar arziki a Najeriya. Allah ka sa mu zaɓi waɗanda za su zamanto dalilin ci gaban Musulunci ne da musulmai. Ya Ubangijinmu Allah, Najeriya tana cikin wani hali na rashin kwanciyar hankali. Zaman lafiya naka ne Allah. Kuma Allah, wannan abu da ka turo mana, laifi, idan laifi ne muka yi maka, to Allah ka yi gafara. In kuma Allah jarrabawa ce, muna roƙonka ka yaye mana wannan bala'i ta yadda kake so da abin da kake so. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. Allah ka biyar da su tafarki madaidaici, sawa'un 'ya'ya ne na tsatso ko kuma 'ya'ya ne na amana. Allah ka sa musu albarka, ka zama gatansu. Allah ka gafarta wa magabatanmu. Allah ka jaddada musu rahama. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم.